Alaikum jama'a, da fatan kowa yana nan lafiya. Ina muku fatan alheri masu kallon mu da sauraron mu. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau ina tare da babban bakon mu mai suna, kada ku matsa, ku jira za ku ga kowa ya muka kawo muku. To yanzu jama'a za mu gabatar muku da El Mu'az Birniwa.
Wanda bai ɗanɗana so ba ai ba zai
gane ba. Ka ɗanɗana soyayya kenan.
To ni dai ban ce na yi ba.
A'a, ta yaya za ka ce ka ɗanɗana soyayya kuma a ce kuma kai, ta yaya za ka ce wai baka ɗanɗana soyayya ba kuma ka ji ka yi waƙa wanda bai ɗanɗana soyayya?
Duk da suke ra'ayi la'adar soyayya ne.
To. Abu da kamar wuya.
Gurguwa da auren nesa.
Ka ji ne ko?
A'a, ni Bahaushe ne kuma mawaƙi.
Gori za ka
Kuma manazarci, kuma marubuci, kuma mawaƙi.
Ta, sannu mawaƙi.
Saboda haka in na ji Hausa ma bai kamata a yi mamaki ba.
Ta. Da can an san ka da Abdul Ahmad. Kuna tafiyan ku ta siyasa. Kwatsam sai aka ganka tare da Rarara. Shin Rarara ya fiye maka Abdul Amart ko menene?
Ko ɗaya.
Me ya faru?
Abubuwa ne suke iya canzawa a samu saɓanin ra'ayi. Da kika ce da can ana gani na da Abdul Ahmad, a wannan lokacin da ake gani na da Abdul Amart ɗin, nakan fita daga ofis ɗin shi in tafi wajen Rara don alaƙar da ta haɗa mu daban. Ba ni da mafarkin ma za mu iya yin alaƙa ko mu zo mu yi mu'amala ta siyasa. Amma daga baya kuma da aka zo aka ɗan samu saɓanin ra'ayi, to kuma sai na koma ina alaƙa da Rara, shi kuma Abdul Amart ya koma yana yin alaƙa da nashi mutanen. Wannan a siyasance kenan. Amma a mu'amalance babu komai.
Ok, a mu'amalance kuna tare.
Babu komai sosai.
To, ni dai a sani na da kai kuma mutane da dama sun sani, baka fitowa a fim. Amma sai gashi aka tsinto ka a fim wanda jaruma a cikin masana'antar Kannywood ita ta ɗau nauyi. Kuma kamar yadda ake faɗa, budurwarka ce. Ka shiga wannan fim ne saboda kana so ka burge ta ko tsoro kake ji? Shi yasa ka zaɓi ka shiga saboda wataƙila kar ta ce ba kai ba.
Ok, to kila dai na shiga da ra'ayin kaina da tunanin zan iya gwadawa saboda irin yadda story ɗin ya zo ya ɗan bani sha'awa, amma ba wai don tsoro ko don ita ta yi producing ba. Kafin nan na taɓa fitowa a wani fim.
Yeah, shi ne ai abin da nake tunani kenan.
Na taɓa fitowa a wani fim, English film. Bayan nan na fito a wani fim da shi Abdul Amart ɗin ma yake ɗauka, Manyan Mata, wanda yake kusan kamar
Wannan na Abdul Amart ina ga bayan ka fito a fim ɗinta ne.
Eh, to kin ga ya nuna cewa kenan ba na shiga nata ba ne dan tsoro ko wani abu, kila ko na yi ra'ayin in fara fitowa ne. Tunda bayan shi ɗin ma gashi har na sake yin.
Kuma ra'ayinka, because na san kana da abokanai da dama, su producers ne, marubuta ne, 'yan fim ne, aktoci ne. Amma ra'ayin bai taɓa zuwa maka ba sai lokacin da ita ta fara fim ɗinta.
Eh, kila su ɗin duk ba wanda ya mun tayi ne, ita kuma da ta yi mun tayi sai na shiga.
To, ta yi ƙoƙari.
Masha Allah.
Kowa ya san ka da jaruma Hannatu Bashir. Kowa ya san budurwarka ce. Sannan tana zuwa Kowa.
Kowa? Ok.
Sannan tana zuwa gidanka. Wa'yansu mutane ma sun ce kukan yin tafiya tare. Ya family ɗinka a gida suke ɗaukan wannan situation ɗin?
Ai ina ganin kamar duk mutumin da yake cikin masana'antar Kannywood ko kuma mutumin da yake cikin harkokin siyasa, to ya kamata a ce iyalinsa sun san ya shiga wani layi da dole sai ya yi mu'amala da mata, ko a kusa ko a nesa, ko sun sani ko ba su sani ba. To ya danganta da mu'amala da ke tsakaninka da matanka. Idan sun yadda da kai a irin zaman da suke yi da kai, kila abokan harkarka ko 'yan siyasarka Ko kuma 'yan industry ku za su iya zuwa mata duk inda kake ma. Idan kuma dama tsakaninka da matanka akwai wani abun da kake ɓoyewa baka so su sani, ko kuma akwai zama irin na su ka ba su a gida kana wata mu'amala da mutanen da suke waje, to dama ba za ka so abokan sana'anka su zo gidanka ba. Ita ɗin producer ce, actress ce, kuma tana yin harkokin siyasa. Ni kuma ina yin harkar siyasa, ina yin harkar industry. So ba ita kaɗai ba ne take da mu'amala da matana ko kuma suka santa. Matana ai sun san ki, ai kina zuwa gidana.
Amma ita ce kadai aka san cewa budurwarka ce, sannan kuma tana zuwa gidanka.
A wannan ke ce kike kallo ko kuma kike faɗa a matsayin ki na yar jarida, don yanzu kin tashi daga yar fim kin koma yar jarida, tunda hirar nan ba da ni kika fara ba.
To yanzu ka yi denying soyayyan da take tsakaninku kenan?
Amma In denying as in how?
Baka yarda cewa kuna soyayya da ita ba?
Da ita Hannatu Bashir? To ita kaɗai kuma nake soyayya da ita?
Yanzu dai tambayar da nake akan Hannatu Bashir ne. Ka yi denying cewa
Abokiyar sana'ata ce.
shi kenan babu wani abu a tsakaninku ta soyayya?
Abokiyar mu'amala. Duk wani mutumin da yake da mu'amala irin wadda nake da shi da Hannatu a cikin industry ɗin nan, soyayya ce? In soyayya ce, sai in gaya miki waɗanda kike da irin wannan mu'amalar da su ke ma, ko da a baya ko a yanzu.
A'a, za ka iya faɗa, amma ni ina magana ne saboda na sani ka sani.
A'a, da gaya min kika yi abin da ke tsakaninka da Hannatu ina so mutane su sani.
Ka dai yi denying, za mu iya wucewa. Ka yi Ai gashi nan ka yi.
Ko dai kan mu wuce. Kawai ki ce kina so mutane su sani, amma in kika ce kowa ya sani, to kuma me amfanin tambaya? Sai ki bar kowa a ya sani.
To kowa ya sani.
To shikenan. Sai ki tsaya kawai a nan, tunda kowa ya sani, bani da daman, bani da wani hurumi na cewa.
To me ya hana har yanzu baka aure ta ba?
Wannan aure ai Allah ne yake yi. Akwai mutane da yawa da suke da irin wannan mu'amalar a cikin sana'ar mu kuma har yanzu ba su yi aure ba, kila Allah ne bai kawo lokaci.
Kai baka tunanin cewa kana wasting lokacin ta?
A'a, ita kun ba ta tunanin kila tana wasting lokaci na?
Ta ina?
A'a, ai abun biyu ne, da wanda kake so da wanda yake son ka, ai kuna wasting lokacin juna ne.
To jama'a, kada ku matsa, da fatan kuna jin daɗin wannan tattaunawa da muke yi da El Ma'az.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
So jama'an Kaduna da kewaye, gashi na zo wanke haƙorina a Asad Medics.
Lafiya jarin mai ita, kula da lafiya ilimi ne, rashin kula da lafiya ganganci ne, mai lafiya shine gwarzo.
Burin kowane mara lafiya idan ya zo asibiti ya samu lafiya. Ni dai na zo Asad Medics, na samu lafiya kuma na samu kulawa daga gurin kwararrun likitoci.
Specialist Clinic, Family Medicine, Ultrasound, Laboratory, Dental and Pharmacy. Kuma muna home services, har gida muke zuwa mu kula da mara lafiya.
Kada ku manta, ku taho, na gamsu da wannan asibiti.
Asad Medics muna nan a Fatima Mall, opposite Shafa Filling Station, Umar Musa Yar'adua Way, Millennium City, Kaduna.
Kun yi tallan Buhari,
Sosai.
sannan kuma gashi kuna tallan Ahmed Tinubu.
Bola. Da gaske ne.
To yaya?
Ra'ayi ne na siyasa. Yanda muke tallan nan na Tinubu, wasu na nan suna tallan Atiku. Abokanmu, 'yan uwanmu, abokan sana'a. Kila da ra'ayinmu ya karkata mu yi tallan Atiku Abubakar ko Obi ko Kwankwaso, to da yanzu muna can. To kila waccan amana ce bata ƙare ba ta APC, sai muke zaune a ciki kuma muka yarda da ɗan takarar da ta kawo saboda nagartarsa.
Amanan kai kana tunanin cewa APC ta riƙe muku ku a matsayin mawaƙa, industry in general, amana?
Ba ta yi 100% ba, amma dai akwai inda ta yi ƙoƙari.
Kamar a menene?
A mu'amalarta da wasu daga cikin mutanenmu, za ki iya lissafa wasu mutane daga 2015 zuwa yanzu da position ɗinsu da abin da suke kai da ƙadamin da suke kai yanzu ya sha bamban.
Waɗanda suke tare da su da suka amfana ba iyaka, duka a ƙarƙashin gwamnatin nan ne da aka yi. Ƙila kin san wani wanda baya da suturar kirki, yanzu yana da ita. Kin san wani baya da mashin, yana da shi. Kin san wani baya da mota, yana da shi. Kin san wani bai gidan kansa ba, yanzu yayi ko yana yi. So in dai har an samu wannan matakin a industry din, an samu ci gaba. Wanda bai da office yayi office, wanda bai da yara yayi yara, to an samu ci gaba. Amma akwai wasu alƙawura wanda mu mun yi da su a siyasance a taimaka mana don sana'anta mu ta inganta.
An taimaka muku ɗin?
Ba a yi ba.
Kuma gashi kuma menene, wace irin alkawari APC ta ɗaukan muku a wannan lokacin da ake cikin campaign? Saboda na san ina gani kamar duk sanda za a zo campaign ko zaɓe ko wani siyasa, wani ɗan takara ya tashi yana neman zai yi alkawari. Wannan karon kuma alkawarin menene aka ɗaukan mana?
A tsarin kamfen na jam'iyyar APC, idan kika duba schedule din, za ki ga mu kanmu da muke industry muna da rana wadda za a yi mana dinner. Kila a wannan lokacin za mu shigar da bukatunmu, sai mu ji abin da za a alkawarta mana. Amma izuwa yanzu ba mu ce ma wani ga abin da muke da buƙata ba, kuma shi ma bai gaya mana ga abin da yake so mu mai ba tukun.
A baya na san an haɗa muku dinner, sannan an je an zauna an tattauna, kun faɗi abubuwan da kuke da buƙata. Yanzu kuma za a sake haɗa muku wani.
Don ban manta ba, In ban manta ba, lokacin da aka yi mana dinner nan, kafin a yi dinner mun dan zauna haka da shi shugaban kasa, da shugaban gidan gwamnati, chief of staff, da Malam Nasir Ahmad El Rufai, gwamnan jihar Kaduna, da gwamnan Plateau Lalong, da ni, da Adam A. Zango, da Aminu Ala, Hamisu Lamido Iyantama, Afakallahu, Dauda Kahutu, Baban Chinedu, ba zan iya kawo sauran bakila. Muka ba da documents na abin da ita industry take da buƙata. Ya ƙunshi sinimomi da yake mu nan arewa jiha 19 muna da buƙatar abin da ya shafi sinima da su halls da stages da za mu dinga gudanar da sana'ar mu a haɓaka mana ita. Ya ƙunshi jari da za a haɓaka ma producers ɗinmu su samu jarin da za su iya riƙe masana'antar saboda irin yawan mutanen da ita masana'antar take ba aiki. Ya ƙunshi banda theaters da abubuwa da kuma buƙatar ɗiban wasu daga cikinmu a kai ƙasashen waje samo ilimin yadda za a zamanantar da wannan sana'ar tamu duka. Shugaban ƙasa bayan mun isar da wannan saƙon take ya ba marigayi Abba Kyari, ya ce a je a duba a tabbatar an gabatar da wannan abubuwan da muke da buƙata. Bayan mun tashi wannan mitin, kafin a je a zauna a ci gaba da dinner da mutane, sai aka ware mutum uku aka ce suke da alhakin bin wannan abun har aka ga gaci. Bayan an yi dinner an watse mun tafi, sai muka yi follow up. Cikin waɗannan mutum ukun da aka ce su follow up, akai shi shugaban hukumar tace fina-finai na Kano, Malam Ismail na Abba Afakallahu, akwai Aminu Ladan Abubakar Alan Waka, akwai ban tuna mutum ɗaya ba, suka tashi suka tafi Abuja don follow up akan wannan abin da shugaban ƙasa ya ce a mana. Abba Kyari ya tabbatar cewa za a yi mana, kuma za a yi ƙoƙari a tabbatar alƙawuran da aka mana sun cika. Wannan ne ya sa ma take aka ɗauki matakin yin magana da gwamnan jihar Kaduna, aka ce a fara gudanar da na Kaduna, a ba mu inda za mu yi tiyata.
Kamar film village.
Film village da sauransu, wanda har aka ba da wannan fili, aka ba da certificate ɗin ya gashi nan a jihar Kaduna.
To ina filin take? Ina certificate ɗin? A hannun wa filin take?
Yana hannun Dujiman Adamawa, Alhaji Musa Halilu.
To me yake yi da shi?
Yana da address na office ɗin Abdul Ahmad.
Kai kaga filin?
Na je na gani.
Kaga takardun?
Na ga takardun.
To menene kuke jira?
Ya danganta, akwai alkawarin da aka yi mana na cewa za a ba da kuɗin da za mu fara gudanar da ayyukan.
To
Shine ai na gaya miki na ce wani abin an yi ba a gudanar ba. Sannan wannan na gaya miki abin da ya faru ne da ƙoƙarin gwamnan jihar Kaduna a Kaduna, wanda yake ya biyo bayan sauran bukatun kuma da za a ci gaba da amfani da damar zuwa a bisu, sai shi wanda za a je a samu din, wanda da comments din da komai yake hannun shi, Allah ya masa rasuwa, shine Abba Kyari. Na kalli wannan a matsalar da ta sa Su waɗanda suka fara bin shi ɗin dan abin ba su ci gaba da bi ba, balle a kai ga gacin sauran abubuwan da
Wanne daga cikin takardun da suke hannun Dujiman Adamawa, koko kana maganan takardun da Allah ya ji kan rai?
Wanda suke hannun Dujiman Adamawa na filin jihar Kaduna ne. Wannan sunan shi filinmu, ba wanda ya je ya ce nashi ne har yanzu, dan mu aka ba. Har ma shi Dujima ya ɗauki kuɗin shi ya sa an fara aikin gyaran wurin, an fitar da shi, dan da in ka je wurin ba za ka iya gane iyaka ko ka ga aka fitar da shi aka ce ga filinku. Sauran alkawari da aka yi mana na kuɗaɗen da za mu fara gudanar da ayyuka, dan ita gwamnatin jihar Kaduna ma da ta ba da filin a wurin, ba zan manta ba, shi spikan jihar Kaduna Yusuf Ibrahim Zailani ya ce wa mai girma gwamna to a bara ba su wani abin da za su yi structure a wurin. Saboda haka na ba da na roki arzikin gwamnatin jihar Kaduna ta ba su naira miliyan 100.
Kuma an ba da?
Malam ya amsa. Amma kin san so da yawa abin da yake kawo mana koma baya, abin da ya shafi harkar mu, rashin bi duk abin da ya zama an yi a baki. A wurin malam sai ya ce duk wanda ya zo taron nan yana da filota a jihar Kaduna, ya je ya gina ya zama ɗan jihar Kaduna, an ba shi kyauta. Kowa ya je ya cike fom ya biya gwamnati. Na san mutanenmu da yawa da suka je suka cike fom, suka biya gwamnati 20,000 20,000, aka ba su fom suka cike, suna jiran a ba su filaye.
An ba da.
Amma ban san kuma wasu mutane da suka sake haɗuwa don a matsayinsu na jagorori su bi gwamnati don ta tabbatar da wannan abun ba.
To kai ba jagora ba ne ba?
A ba zan iya yi ni kaɗai ba. Yanzu cewa aka yi Birniwa Concept Nigeria Limited aka ba, kamfani na ne, mallaki na, sai in bi ni kaɗai ne. Amma wannan an bayar ne, industry aka ba wadda take da masu kamfanoni, take da masu ruwa tsaki, take da jagorori da shugabanni, take da kungiyoyi, akwai su MOPPAN, akwai Arewa, akwai waye, wanda in aka haɗa kai aka ce an selecting da wane da wane da wane, aka jefa ni a ciki, aka ce to ni a Kaduna nake kuma ina da ido a Kaduna, in bi kadin wannan abun, to ni zan yi jagoranci a je. Ai a wannan lokacin ni na yi jagoranci, an je an zauna har an yi wannan taron da mai girma gwamna. Saboda haka ba wani abu ne, dan ban manta ba, da ni da Abdul Ahmad mu ne muka coordinating mutane aka je aka zauna da gwamna har aka samu wannan nasarar.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
So jama'an Kaduna da kewaye, gashi na zo wanke haƙorina a Asad Medics.
Lafiya jarin mai ita, kula da lafiya ilimi ne, rashin kula da lafiya ganganci ne, mai lafiya shine gwarzo.
Burin kowane mara lafiya idan ya zo asibiti ya samu lafiya. Ni dai na zo Asad Medics, na samu lafiya kuma na samu kulawa daga gurin kwararrun likitoci.
Specialist Clinic, Family Medicine, Ultrasound, Laboratory, Dental and Pharmacy. Kuma muna home services, har gida muke zuwa mu kula da mara lafiya.
Kada ku manta, ku taho, na gamsu da wannan asibiti.
Asad Medics muna nan a Fatima Mall opposite Shafa Filling Station, Umar Musa Yar'adua Way, Millennium City, Kaduna.
Barkanmu da dawowa. A matsayinka na jagora da ka samu ka jagoranci mutane wurin gwamnanmu Nasiru Ahmed El-Rufa'i, me ya hana ka ƙara jagorantar mutane a je inda aka yi wannan alkawarin, a karɓe takardun, a karɓe duk abin da ya kamata saboda a zo a samu a ga Kannywood industry ta samu ci gaba kamar yadda kowa yake fata in 2015?
Me yasa sai ni?
Me yasa kai ne kai tunani, kai ka ce?
Akwai ɗimbin mutane, na gaya miki, har ma da shugabanni da hukumomi a cikin industry ɗin. Menene yasa sai ni zan bi ƙungiyoyi in ce a zo? Menene yasa duk mutanen da suka taru a cikin industry ɗin Allah bai ba wani damar da zai ce ni su za su zo ne kawai a same ni aje, tunda an san ina da kyakkyawan alaka ta kusa da ta nesa da shugabannin, mu je don bin abin da aka yi mana alkawari ya tabbata?
Saboda a tunanina kai wancan kai jagoranci wa'annan.
To sai a yi appreciating abin da na yi, ashe na yi ƙoƙari, sai kuma a kalli to ya za a yi wannan abin ya tabbata. Ba filin jihar Kaduna Da abin da za a bayar don ginin gwamnatin jihar Kaduna ba ne abu na farko da ake alkawarta ma industry yana kin tabbata. Wato wani lokaci nakan yi nazari ni da kaina, sai in ga kamar a jininmu ne wajen mu iya buɗe baki kawai mu faɗi buƙata, amma mu bi buƙatar har ta tabbata ba aikinmu ba ne. Duk abin da za ka kira mutane kaga kowa ya zo, shine abin da za a zo yanzu a yanka, a feɗe, a gasa, a raba, a ba kowa ya ce tafi. Amma duk abin da ya zama process, in kika kalla a wannan harkar, to za ki ga ya zama koma baya. Babu wasu mutane da za su iya tsaya serious, kowa sai ya ga kamar ɓata lokaci ne. To kuma kin san yadda hulɗoɗin rayuwa suke, ni ma akwai abin da ke gabana da yawa, sai in ɗan tsaya inda Allah ya ajiye ni in ci gaba da neman abinci.
Kai baka tunanin cewa mutane za su ɗauka kamar ba kwa so ku yi first move saboda kuna so kowa ya manta da wannan alkawarin da aka ɗauka, saboda ku zagaye daga baya ku je abin ya dawo ya zama naku?
Idan mutane za su yi wannan tunanin, ba za ka hana su ba, dan adam sai Allah. Amma dai ni bana tunanin wani zai yi tunanin zan shiga cikin jagorancin wani abu in mallaka wanda ya zama amfanin mutane. Hasali ma shi wannan abun da bin da mallakar takardan yana da kwamiti. In ban manta ba, cikin jagororin da suke da alhakin yin wannan akwai Malam Ali Isa Jita, akwai Nuhu Abdullahi, akwai Malam Aminu Saira, akwai Malam Abdul Ahmad.
Mutum huɗu.
Eh, waɗannan mutanen suna ciki. Dalilin wannan har wata ƙungiya aka yi musamman don karɓan haƙoƙinmu da za a bi, aka yi mata registration, take da signatories na waɗannan registered members ɗin. Duk wannan maganganun da na gaya miki, kowa na da alhakin sanin ina takarda take, ina kuma kuɗin suke, ya kuma za a yi komai ya zo hannu. To dukansu ba wanda ya ce komai. Kenan ni in na zama matuƙin motar da za ta je wajen mutanen nan, to ya kamata a ce kuma a samu wanda zai loda fasinjan da fasinjojin ciki. Ni kawai na zo ni ma in yi ki sai a je.
Sai a je.
Eh, amma in aka ɗora min nauyin duka ba zan iya ba, DJ.
Haka ne. An taɓa cewa ka taɓa faɗa da gwamna Nasiru El Rufai.
Eh eh.
Aha.
Malam Nasir Ahmad El Rufai?
Aha.
Amma wa ya ce kin wannan tambayan?
Tambaya ce ta zo ai.
Ba mu taɓa yin faɗa ba.
A'a.
In kika ce faɗa, ai wani abu ne wanda
To me ya faru?
Ikon Allah. Malam Nasir Ahmad El Rufai mai gidana ne kuma gwamna na ne.
To.
DJ, wannan tambayar ta fi ƙarfi na.
A'a.
In ma wani abu ya faru ya wuce.
Eh, sai ka ba mu labari. Ai mun san ya wuce, amma menene ya faru?
Ai na yafe mai, ya yafe min.
To me ya faru?
Saɓanin ra'ayi.
Sai aka yi yaya?
Masha Allah, la quwwata illa billah. A'a. To yanzu DJ, wai hirar siyasa muke ko hirar industry?
Kawai hira gaba ɗaya ne. Ai ka san kana can kana nan ne.
To amma ya kamata a ce an dinga balansin, a rubuta mutum tambayar shi ya nazari.
Kaka damu, kawai ka ba mu labari
ya nazarin amsan kan ya zo.
Kuma menene shi yayi?
Malam
Har aka zo aka yafi juna.
Masha Allah, la quwwata illa billah. Lokacin ba mu jam'iyya ɗaya. Eh, ni ina jam'iyyar adawa, ba na cikin jam'iyyar gwamnati. To dole ne in zama mai kare muradun ita waccan jam'iyya, a matsayina na cikakken ɗan jam'iyya, a matsayina na wanda aka kafa ta da tarihi ba zai goge na mun ba da gudunmuwa ba, duk da yara muke a wannan lokaci. Saboda haka na fita na ɗanyi wasu 'yan maganganu. Shi kuma mai girma gwamna, cikin ikon Allah waɗannan maganganun sun je kunnen shi. Wannan abu ne wanda ya faru shekaru da yawa da baki kawo shi yanzu ba, kin kawo abin da yake yanzu. Amma kuma
Sai muna jin ka.
Kai, masha Allah. Amma ya wuce ai. Yanzu muna tare sosai.
Eh, sai me ya faru?
Kuma malam nawa ne.
Sai me ya faru?
To ai akwai abin da DJ ba a program ɗin nan zai faɗa.
A'a, ai ni na tabbatar masu kallo na za su so su gani, su ji daga bakin su, su ji daga bakinka. Amin. Menene aka yi?
DJ, rubuta na zaki, ina da tambayoyin da zan miki.
Ni ba zan rubuta ka ba, ai ni da kai ne.
A'a, ba ni da ke, ni da ke me?
Ina jin ka.
Ai ni na son abubuwan da zaki tambaye ni kina, ai ba zan zo ba. A'a. Gwamna DJ? I remain loyal.
Okay.
Eh, ni na da loyalty ai.
Eh, me ya faru?
Tsakanina da
Tsakaninka da malam.
Malam Nasir Ahmad El Rufai mai gidana ne da ke wuce mai wata maganar.
Ai sai ka ba mu labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabanin ra'ayi ne aka samu, na gaya miki, da bambancin jam'iyya.
Eh, ka faɗa. To me ya faru daga baya?
Ai mun dawo mun ɗinke.
Eh, me ya faru kafin a dawo a ɗinke?
Ikon Allah. Kin san abu in ya wuce sai ka wajen tunawa ka abin nan. Ya wuce DJ.
Jama'a, kuna dai ji baya so ya ba mu labari, kuma mu muna nan muna tsaye.
A'a.
Muna so mu ji.
DJ, past is past.
Yeah, but history.
History can be memory.
Yeah, and then if you bring it back, zai zama lesson for others.
How will I bring it back? I don't want it to be lessons. I don't want to. Anyway, masha Allah. An samu saɓanin ra'ayi da misunderstanding
Ka faɗa. Ka faɗa.
da ya shafi jihar Kaduna da wasu al'amura da aka gudanar
Sai me faru?
a first tenure. Kuma mun faɗa iya albarkacin bakinmu akan abin da muka gani.
Sai me ka gani?
Daga baya kuma aka zo aka taka mana birki.
Yawa.
Aka yi mana bayanin da za mu iya fahimta kuma kwakwalwarmu ta kawo ta muka fahimta.
Aka ce muku me?
Aka zo aka ci gaba da tafiya.
Aka ce muku me?
DJ, kina so ki ji me?
Me aka ce muku?
To, a wani lokacin an ɗuɗɗura mana zagi ko. Mun ba da haƙuri ya wuce aka.
Eh, an ce ai ka durƙusa ka ba da haƙuri.
Waye ya faɗa?
Me ka yi?
Ainihin kika ga na durƙusa abu biyu ne, ko sujada ko ruku'u.
To me ka yi? Me aka ce maka?
To ai kin tambaye ni na gaya miki, na ce miki an faɗi maganganu dai kawai komai.
Me aka ce? Ni shine ban ji sosai ba.
DJ, idan duk abin da aka ce an faɗi maganganu
Maganganu wasu irin maganganu?
wanda ba su da daɗin ji, kuma san program ɗinki ma ba daidai ba ne mutum ya zo ya faɗi irin waɗannan maganganun.
Saboda me?
Sai mutum ya lalata miki program. Yanzu in na maimaita miki zagi ke na zaga.
A'a. Ba damuwa.
Ki saka wata tambayar mu.
Elmas, dan Allah dan Annabi Elmas.
DJ, kina iya bakin ƙoƙarin ki wajen tallafa wa mutane, musamman irin yadda ake miki shaida ta kirki, ba sai a industry ba, a wajenta, especially mutanen jihar Kaduna da waɗanda kike zaune a yankinsu, kike gudanar da al'amuranki. Wani ki ɗauki nauyin shi baya da lafiya, wasu ki ba su jari, wani ki tallafa musu gidansu ya rushe. A ina kike samun kuɗi? Me sana'anki? Ina ne kamfaninki?
Ina da kamfanoni guda biyar.
Okay.
Wa'yanda aka yi rajistan su guda biyu.
Okay. A Gabon ko a nan?
Ina siyar a nan Najeriya.
Okay.
Ina siyar da kaya.
Okay.
Ina siyar da kaya.
Na san shagonki, na je ni ma har na yi siyayya.
Sannan kuma ina da kamfani inda nake da wasu side businesses ɗina da nake yi.
Okay.
Sannan kuma ina sana'ar fim.
Na gane. To ai abin da muke kallo irin yadda fuskar ki ta ɗauke da yawa a fim ɗin, amma kuma al'amuran ki suke ƙara bunƙasa.
Sannan kuma eh.
Kusan jarin da mutum zai riƙe ma ya fim ɗin yanzu, kina iya ɗaukan shi ki ba wani dan baya da lafiya, ko kuma ki ɗauke shi ki ba wani dan kyauta.
Eh, shine eh, saboda sana'ar da nake yi, Allah ya albarkaci sana'ar da nake yi.
To me yasa ba za ki buɗe kamfanin kowa ya san shi ba? Saboda ƙila za mu iya roƙon ki ki ba mu slots ɗin ma'aikata da za ki.
Ai kaka damu, wannan bayan program zan iya baka slot ɗin sai ka kawo ma'aikatan da kake buƙata.
Okay, okay, masha Allah.
Amma alhamdulillah, ka san duk abin da Allah ya sa maka albarka a ciki, so za ka yi ta ganin ci gaba ne. Sannan kuma duk abin da kake yi kana yi ne, ai da baka taimakon ba za a ga kaman kana da shi ba.
Na gane.
Saboda taimakon wataƙilan da kake kwatantawa kana ɗan yi shine ake tunanin kaman ka tara.
To ke yar siyasa ce?
Sannan kuma bari ka ji, bari ka ji El Ma'az.
Ke yar siyasa ce?
Sannan kuma ka san duk zan zo.
Me yake haɗa ki da 'yan siyasa?
A'a, wannan ba wani abu ba ne.
A da yanda ake yawan alakanta ki da 'yan siyasa.
Da 'yan siyasa ya danganta.
Kina siyasa ne?
Ba na siyasa.
Mun yi campaign 2015 baki.
Aha.
Mun yi 2019 baki.
Aha.
Ga 2023 Yanzu na ga sunanki a cikin waɗanda za su yi harkar campaign na campaign council na Kaduna State.
Eh.
Ya abin yake?
Eh, ni ma haka na gani kuma.
Ok, ba a nemi izininki ba aka saki?
Gaskiya ba a sanar da ni ba, daga baya sai na ji. Amma kuma ka san irin waɗannan abubuwan suna da kyau, har mutum ma a ce an haɗa ƙungiya har ba a manta da kai aka sa sunanka. It's a privilege.
Haka ne.
And kuma alhamdulillah na ji daɗi. Ka gane, kuma ina fatan alheri. Ka gane?
Masha Allah.
Amma kamar yadda na gaya maka a baya, sana'an da nake yi, Allah ya albarkaci sana'an nan.
Masha Allah.
Abin da na dafa hannu, El Ma'az, alhamdulillah.
Masha Allah. To Allah ya ƙara bunƙasa arziki.
Amin, amin.
Allah ya ƙara bunƙasa arziki.
Amin, amin.
Ba ni da tambayoyi akan ki da yawa saboda tsarin ki na tallafawa mutane zai ba mu damar mu ɗaga miki kafa ba kowace irin.
El Ma'az, babu magana ai ɗaga ƙafa ai.
A'a.
El Ma'az.
A'a.
Ai wannan abun a'a, ba wai na faɗa maka wai ba magana ɗaga ƙafa.
A'a. Kika ce?
No, ina dai gaya maka ne.
Okay.
Ai tambayoyin da kai kayi niyya ne kayi tambayan. Na san kuma kowace tambayan da za ka yi min zan iya amsa ta.
Na sani.
Saboda babu ƙarya a ciki.
Ni ma ina
Babu rufa-rufa. I'm an open book.
Haka ne.
So it's very easy ka san wace ce ni.
Ok. To wannan kenan a taƙaice. Wannan program ɗin naki akwai alamun yana karɓuwa, most especially na mutanen da suke kallon YouTube.
Na gode.
Waye baki shawara ki fara?
Kasan, I think it's a teamwork.
Okay.
But amma kafin ya zama teamwork, na so wannan abin tuntuni because ina kallon programs ɗin mutane, ina kallon yadda ake interviews, and then sai na ce I wish zan iya yin irin wannan abin, amma kuma a tsorace nake in na yi, watakila Hausa na bai kai irin da zan zo in zauna in yi ta Hausa, watakila kuma mutane ba za su karɓi wannan program ɗin. Ka san mutanen mu a arewa, wani idan ya yi abu za a ɗaga shi a yabe shi, wani in ba a nan yake ba za a kalla, za a yi ta prison ɗin shi. But when it's come to us, sai ka ga mutane suna downgrading ɗin shi, suna ce ba mu iya ba. Kuma dama a hankali ne kake iyawa, ba a haifanka da iyawa. So in ka tashi ne zaka koya a hankali a hankali. For me, lokacin da na fara wannan tunanin, first person I think da na yi magana, abubuwa biyu na yi tunanin. The second one ba mu fara yin shi ba, shine da Baba Falalu. Mun zauna mun yi magana, na ce, "Oh, ga abin da nake da shi, ga abin da nake so na yi." And then sai na kira Ibrahim Birniwa, na ce ga abin da nake kalla. Ya ce, "Yeah, it's a very good idea." So a nan ne sai muka wannan kuma ina zaune ina tunani, and then sai muka yi magana da Nazifi. So many times idan muna magana, I have so much in common da Nazifi, and it's easy to express myself da Nazifi because yana gane abin da nake.
Nazifi Asnanic.
Yes. So da na yi mishi magana, ya ce kawai mu zo mu yi.
Okay.
Bai ce, bai jira, bai jira sai da ni ne bayan na gaya mishi wannan abun, I will just walk away. Ba zan ƙara dawowa. Ina da shi a zuciya, ina so in yi, na gaya mishi kuma I was excited. Na gaya mishi. So amma da na bar wannan wurin, in bai neme ni ba, in bai yi pushing ɗina ba, ba zan yi shi ba. Sai ce zo mu yi kawai.
Amma this is your starting journey.
Yes.
Wannan abin da kika ɗauko heavy duty ne.
Yes.
Kuma biki ji tsoron nan gaba kaɗan zai cushe miki lokacin ki hana ki wasu daga cikin hulɗoɗin business ɗinki da abin da ya shafi fim ɗin ba?
El Ma'az, komai yana da lokacin shi.
Okay.
Lokacin da na fara fim, fim kamar nake yi.
Okay.
At a point in my life sai na fara shifting daga acting na koma business.
Okay.
Ka gane, yanzu it's another phase of my life.
Okay.
And then ba na kallon abin da zai, ina kallon yanzu tukunna. And what I want to build. I hope na kai wannan abin da muke so mu yi, the whole team.
Na gane.
Abin da muke so mu yi achieving.
Na gane.
Idan ya yi, alhamdulillah, idan bai yi ba kuma bai karbu ba, za mu yi fata Allah ya bamu wani abu bigger and better.
Masha Allah.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da El Ma'az Birniwa. Yanzu kuma zan tambaye shi nima mutane biyu.
Ina jin ki.
Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Nasiru Dano.
Ɗan amanar dutse.
Sai kuma Honorable Speaker Zailani.
Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani.
Shi na ɗauka.
Shi ka ɗauka. Faɗa mun abu uku da ka sani a kan shi.
Akan Zailani? Na farko dai karan ɗauko alaƙar tarayya ko kuma tasowa ta da ta baya da aka taso tare. Zan faɗa abin da na sani a hali guda uku. Tun da nake a duniya da Allah yake barin ɗan adam ya san halin mutum ko kuma ya gan shi ko ya san abin da zai iya yi. Ban taɓa sanin mutumin da yake yi ma sha'anin addini hidima irin Yusuf Ibrahim Zailani ba. Ni ban sani ba, wanda yake kusa da ni ko alaƙa. Saboda Yusuf Ibrahim Zailani is the only person da nake mu'amala da shi a abin da ya shafi addini har Allah ya isa nake da shi. Allah ya isan ku ita ce na in yayi na ce shi ne. Ni na gyara masallatai na Juma'a a jihar Kaduna guda 5, duka ba wanda ya san wanda ya har zuwa yanzu kuma ana sallah, ba wanda aka kashe ma kuɗi ƙasa da miliyan 10. Ni na yi bohol ba zan iya kirgawa ba, wanda har yanzu mutane na amfana, ba wanda ya san wanda ya yi. Ƙila yanzu da na ce an yi kaza, wasu su tunanin oke ai dama shi ya mana. Wannan kenan a kyan hali. Na biyu, Malam Yusuf Ibrahim Zailani yana nan baya nan a gidan shi, duk ranar Juma'a ana ba mutum 1000 abinci. Duk Juma'an duniya, ko yana nan ko baya nan. Abinci kuma irin wanda yake ci, za a yanka shanu ko a yanka raguna. Ba za a dafa abinci a ba almajiri lami irin yadda za a ce a yi wulaƙantaccen abinci wani irin wanda yake ci ne. Na uku, ƙarfin addu'a. Shi ne kaɗai mutumin da na sani duk inda kuke idan lokacin sallah ya yi za a yi sallah, idan aka idar zai muku addu'an da bana jin wani yana yin irinta. In ya gama istighfari ya gama salatin annabi zai ce Allah ka ji kanmu ka yafe mana, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan kannanmu da yayyinmu da abokanmu da masoyanmu da matan masoyanmu da kannan masoyanmu da yayyinsu da 'ya'yansu da kaza da kaza da kaza da kaza. Duk sallan duniya guda 5 sai yayi wannan. To wannan su ne halayen da ni da nake tare da mutane a mu'amala ban taɓa sanin wani ɗan adam da yake yin wannan ba. A kyan hali guda uku. A ƙarshe, na san mutane da yawa har a siyasa, amma ba ke kika sani na rantse ba. Wallahi in ya bar siyasa yau na batta.
Wow.
Wallahi in ya ce ya bari na bari.
That's deep.
Wallahi in ya ja maka layi na ja maka layi, duk arzikinka.
To jama'a, yanzu muka zo ƙarshen wannan episode namu. Mun gode Almu'az Birniwa.
Masha Allah, la quwwata illa billah.
Nan da titse ni. Da fatan kun ji daɗi.
Allah ya albarkaci gidanki.
Amin.
Allah ya albarkaci wannan abu da aka fara.
Amin.
Allah ya sa nan gaba mutanen da za a gani wasu mutane ne high profile figure da ba a yi expecting za a gansu ba da fuskokinsu. Kuma abin da ya sa wannan program ɗin naki zai karɓa a wajen mutane shine wanda ya isa zaki kawo shi, wanda bai isa ba ma zaki kawo shi. Matukar mutum ya zama useful a cikin al'umma, to shine tunaninki ya kai kan shi ya zo ya faɗi wani abu, wani ya burge, wani dan a san shi, wani dan ya yi talla, wani dan ya taimaka. Da wannan program ɗin naki Allah kaɗai san mutanen da za su iya tsira a rayuwa ko kuma su samu gudunmuwa. Kuma ko baki zai miki amfani, za a yi miki addu'a.
Alhamdulillah.
Masha
Mun gode sosai da wannan addu'a. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
So jama'a, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. Idan akwai wanda kuke so ku gani a wannan program ɗin, ku rubuta mana sunansu a ƙasa. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kawo muku.